الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Amma ba'adu, kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci na Annur da ke nan Wusatu, Abuja, don tafsirin Ƙur'ani bisa ga horewa da amincewa na Allahu subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu kamar kullum. Muna masu roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon karanta Ƙur'ani daidai da fassara Ƙur'ani a daidai da kuma aikata daidai ɗin. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gyaɗar dogo, samanta 'ya'ya, ƙasanta 'ya'ya, tsakiyanta 'ya'ya, ya sa mu a cikin bayin da ake gafarta musu a wannan wata mai albarka. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu a cikin bayin da ake karɓan kyawawan ayyukansu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala addu'o'i da muke yi kyawawa, Allah subhanahu wa ta'ala ya amsa mana. Allah ya ƙara wa ƙasar mu albarka da arziki. Allah subhanahu wa ta'ala ya amintar da mu a ƙasar mu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon yin biyayya gare shi a ƙasar mu. Dukkan fitina ko musifa, Allah subhanahu wa ta'ala ya tunkuɗe daga ƙasar mu. Dukkan bukatunmu na alkhairi a ɗaiɗaikunmu ko a dunkulenmu, Allah subhanahu wa ta'ala ya biya mana. Waɗanda suke da kuncin rayuwa, Allah ya sauwaƙe musu ta hanyar halal. Waɗanda suke da juna, Allah ya sauke su lafiya. Waɗanda suke da wani ƙalubale gaba gare su, Allah subhanahu wa ta'ala ya sauwaƙe musu. Waɗanda ba su da lafiya cikinmu, Allah ya ba su lafiya. A shugaban ƙasa, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara masa lafiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara masa lafiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara masa lafiya. Nas'alullah al-azim rabbal arshil azim an yashfiyahu. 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 Dukkan marasa lafiya mu, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su lafiya. Yau da ikon Allah za mu tashi akan darasi na 8 a wannan wata na Ramadana, hijira shekara ta 1438. Idan muka hada da darasin bara, mun yi darasi nawa kenan a cikin Suratul Baqara? Bara darasi nawa aka yi? 27. Yanzu an yi 27, haka ne ko? Yanzu kuma an yi guda 8, in an tara ya zama nawa? 27 ga 8 ya zama 35. So a cikin darasi 35 da ikon Allah za mu tashi akan daidai aya ta 76. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu, ya ba mu ikon dacewa, ya sa mu a cikin bayin da Ƙur'ani zai cece su gobe kiyama. A wannan ɗan uwa na da tambaya, ya ce: "Assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya taimaki malam ya kuma ƙara masa ilimi mai albarka, amin. Tambaya ta shine," ya ce, "sharhi na Arba'una Nawawi, wanne ne nawa na malami yake da sauƙi da ya dace da nema? Sannan kuma Sheikh Marigayi Muhammad Shankidi yana da tafsiri kuma? Me sunansa, ina za a iya samu?" Waɗanne sharha na Arba'una Nawawi kuka sani? Arama ne ka sani? Menene sunansa?
To, akwai Jami'ul Ulum wal Hikam na Ibn Rajab rahmatullahi alai. A sharha ne da dadde kuma wanda yake da sama da ya girme mu duka nan, ha da iyayenmu da kakanninmu, tun da ya fi shekara 700. So kaga ai ya girme mu ko? Akwai kuma sharha na Ibn Uthaymin rahimahullahu ta'ala, ɓangaren sauƙi da kuma sauƙin istinbati ya fi sauƙi ga ɗalibin ilimi, amma ɓangaren daɗewa da kuma kawo wasu ƙa'idodi da yawa, bil haƙiƙa na Ibn Rajab har yanzu tafsiri ne da ake itibari da shi. Tambaya akan Shankiti rahimahullahu ta'ala, iya da tafsiri, ai na ta fara ko a darasin bana. Menene sunan tafsirinsa? Na'am. Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'ani bil Qur'an. Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'ani bil Qur'an. Tafsirin Qur'ani da Qur'ani kenan. Kamar yadda muka sani daman wajen tafsirin Qur'ani akwai matakan yi. Matakin farko shine tafsirul Qur'an bil Qur'an a wani kaulin malamai. Na biyu kuma suka ce tafsirul Qur'ani bis sunna. Na uku tafsirul Qur'an bi aqwalis sahaba wa tabi'in. Na huɗu kuma tafsirul Qur'an bil lugal arabiyya. Amma fahimtar wasu malamai suka ce a na farko da biyu suna tafiya gwame ne, shine tafsirul Qur'ani bil Qur'ani was sunna. Saboda Allah subhanahu wata'ala ya ba da haƙƙin fassara Qur'ani wa annabinsa ne. Ba sai a rasa tafsirin Qur'ani da Qur'ani ake cewa mai sunna ta ce ba, sai dai a gwama tafsirin Qur'ani da Qur'anin da kuma sunnar a wuri ɗaya. Saboda wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim, aka ce mun saukar maka da abun ambato shine Qur'ani don ka bayyana wa mutane abin da aka saukar. Da wannan Sheikh Muhammad Nasir rahimahullahu ta'ala cikin littafin sana Manzilatu Sunna fil Islam wa Bayanu Annahu La Yustaghna Anha bil Qur'an. Sunan littafin shine matsayin sunna a musulunci da bayanin cewa baka isa ka yi musulunci ka ce ka wadata da bin sunna ba, dole sai ka bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka yi musulunci. Bi ma'ana duk musuluncin da aka yi ba a bi Annabi ba, cuwa-cuwa aka yi, ba musulunci ba ne. In dai musuluncin za a yi, dole sai an yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam biyayya. So da haka tafsirin Ash-Shankiti rahimahullah shine Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'ani bil Qur'an. A wurin tafsirin Qur'ani da Qur'ani kusan shine sahun farko a gaba a duniya. Amma asalinsa dan Murtaniya ne, nan wani gari Shankiti. Amma ya je Saudiya ya karantar, ya yi rayuwa a can, ya karantar a jami'a ta musulunci, ya yi tafsiri a masallacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, har Allah subhanahu wataala ya ɗauki rayuwarsa a can. Shekaru da na kaman bara da nake jami'a ta musulunci nasu akwai 'ya'yansa ma da suke karantarwa yanzu a jami'a din, su ma sun zama malamai, sun gaji babansu. Bahaushe ya ce wai kyan ɗa ya gaji babansa. Ba zan faɗi waccar kalmar ba ni. Ta Allah ya rufa mana asiri. Ana samun tafsiri mai iyawa ko Abuja a nan za a iya samu. Na tabbatar da akwai bookshops na addini da dama a Abuja. Akwai wanda wani uwa ma ke mun complain kwanan nan, za a kawo takardu masu tsada manya-manya na ilimi sai a kasa a rasa mai saya, wanda wannan ba daidai ba ne. Da 'ya'yanka su tashi su gaji sidin shirme a gidanka, ko ba za ka iya karanta ba, gara ka musu maktaba ta takardun addinin musulunci. Ko baka iya karanta ba, akalla dai a gidanka a ce ka mutu ka bar labirari na musulunci, akwai alheri a ciki. A cikin 'ya'yanka da jikokinka wani da ikon Allah sai ya tashi ya amfana da wannan. So shi yasa ko da ba za mu iya ba, to a gidanmu ya zama akwai takardun tafsirin Qur'ani. Ana shigowa a ga Qur'ani gashi nan, tun daga tafsirin Radul Azhan wanda yake dan Najeriya ne, a gan shi a gidanka, a ga irin su Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'ani bil Qur'an na Shankiti rahimahullah, su Aljami li Ahkamil Qur'an na Abu Abdullah Muhammad bin Ahmad Al-Ansari Al-Qurtubi rahmatullahi alai, irin waɗannan su Fathul Qadir na Imamu Shaukani rahimahullah. Duk waɗannan muhimman tafsirai ne da ya dace ya zama a gidanka an samu takardun hadisai, Bukhari, Muslim, Abu Da Tirmidhi, Nisa'i, Ibnu Majah, ga na turancin su yanzu duka akwai, a hada duka a cika labirari da shi. Akalla ko baka karanta ba, wani a gidan zai zo ya karanta, ɗanka da haka zai koyi addini. Mutane da dama sun zama malamai da kwaɗayin addini saboda sun samu takardu da suka gada a gidajensu tun suna ƙanana, suna ƙiriniyar ɗauka har suka fara kwaɗayin karantarwa, koya, har suka je wajen malamai suka koyi karatu. Wannan yasa akwai alheri, ko da ba za ka iya ba, da ka tashi ka bar musu asatirul awwalina da yawa da wasu takardun da sun yi expiring, gara ka bar musu wanda ba sa expiring, su ne takardun addini. Babu zamanin da za a je a ce sun gama aiki ko sun tashi a aiki. A kowane zamani Ƙur'ani da sunna ya dace da zamanin.
Wannan Qur'anin shekara 1400 da yankai aka saukar, amma an karanta wata ayar da kake jin bata dace da zamani ba, sai dai ba a fassara maka daidai ba. Amma to daga nan har ƙarshen duniya babu time da za a je a ce Qur'ani wai bai dace da duniyar ba, don wanda ya saukar da Qur'anin shi yayi duniyar, shi yayi mu, ya ba mu Qur'ani a matsayin divine manual da za mu yi aiki da shi mu rayu a duniyar, mu je mu shiga aljanna. Annabinsa da ya turo kuma shi ya fi kowa sanin Qur'anin, kuma shi ɗin ma Allah yake shiryar da shi, yake isar da saƙon gare mu. Haka ina mana wasiya da mu dage a gidajenmu, mu rasu mu bar takardu na addini, da wanda muka karanta da wanda ba mu ba, insha Allah ta'ala za su zama masu alheri ga al'umma gaba ɗaya. Allah ya sa mu wanye lafiya. Assalamu alaikum malam, me hukuncin matar aure ta yi aiki a ma'aikata? Allah ya kara wa malam imani da mu gaba ɗaya, amin. Matsalan aiki na mata musamman a ƙasashe irin namu, magana mafi inganci matsala ce khilafiyya, shine matsala ce da malamai sun ƙara wa juna ilimi. Akwai wanda za su gani kada a yi, akwai wanda suke iya ga babu damuwa za a iya yi a koda yaushe, akwai wanda suke ga za a iya yi amma da sharuɗa. To waɗanda suke ga za a iya yi da sharuɗa su suka fi zama aqrabu ila sawab fiye da wanda suka ce haramun ne kwata-kwata a yi, kuma fiye da wanda suka ce kawai a aje a yi a kowane sharaɗi babu buƙata, kawai ta je ta yi. Amma akwai wanda suka ce ya halatta ta yi amma sai an cika sharuɗa gabanin a bata iko ta yi. In mun duba Fatawal Mar'al Muslima, juzi'i na 2, shafi na 881, an yi bayani gamsasshe akan irin ka'idodi da ya dace mace ta bi ya zama shin aikin gwamnati ya halatta gare ta ko bai halatta ba, shin aikin kamfani ya halatta gare ta ko bai halatta gare ta ba. Aikin mace fita ta yi, idan muka ɗauka yana halatta da sharuɗa, amma bai zama irin na namiji ba, saboda shi na namiji an wajabta mar sai ya ciyar da iyalinsa, sai ya nemi muhalli, sai ya nemi makarantar 'ya'yansa. Kaga shi ya je ya yi wajibi ne saboda mas'uliya, nauyin da Allah ya ɗora masa, saboda ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. So wannan nauyi yasa ya fita ya nema wajibi ne, ko ya yi kasuwa, ko ya yi noma, ko ya yi sana'ar hannu, ko ya yi aiki nasa wajibi ne. Na mace kuma yana iya zama wani lokaci buƙata ta sa ta yi, wani lokaci kuma ta zauna a gida. Idan muka duba aya ta 33 ko cikin Suratul Ahzab, ta gaya mana: wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula. Shi yasa malamai suka ce al-aslu shine an tabqal martu fi baitiha. In al-aslu ne, asalin shine mace ta zauna a gida ta kula da gidan, shine asali. Dalilin wannan kuma shine muna kaman walakantar da aikinta. Yanzu duk aikin da za a yi a duniya, akwai aikin da ya kai kula da tarbiyyar 'ya'ya a gida? Ni dai ina da yaƙinin duk inda zan je ne aiki a duniya, babu aikin da ya kai tarbiyyar 'ya'yan da na haifa a gidana. Sai aka ba wa iyalinka wannan nauyi a hannunta, to ashe aikin nata yafi na kowa. Yanzu ba mata suka tarbiyyantar da mu ba, ba su suka haife mu ba? Idan da ba su tarbiyyantar a gidan ba, za mu zo nan mu zauna ne? Da yanzu aran ma fa da yake a Qur'ani fa da yana gidan goge yanzu. Inda ai tarbiyya ta sa ya zama haka. Haka ne su kula ga wannan. Wai sai mata su ɗauka wai an kaskantar da su, an ce su zauna a gida. Zama a gida ki yi hidimar gida, duk duniya ba aikin da ya kai shi daraja. Kowane mutum daga gida aka same shi, kuma duk wanda ya tashi a rayuwarsa bai da gida da zai ce ga gidansu an tarbiyyantar da shi, a cikin al'umma bala'i yake zama. To ta ya za a waye gari a ce wai wacce take kula da ta ɗauki ciki, ta kula da cikin, ta haifa, ta shayar, ta dafa abinci wa mai gida da 'ya'yan, ta musu wanka, ta koya musu bismillah, ta koya musu fatiha, ta koya musu shiga banɗaki da fita, cin abinci da wanke hannu, shan abin sha da kammalawa, da addu'o'in kwanciya, da yadda ake sa tufa, da yadda ake kwabewa a musulunci, da yadda ake magana, kuma ce aikin ta ƙarami ne har ta ɗauka an walakantar da wani aiki ya kai wannan? Ai babu aikin da ya kai wannan bare an ce a walakantar, saboda duk wanda ba a masa wannan aikin ba, ba zai zama kowa ba a cikin al'umma. Dole sai shi yasa ake cewa wai khalfa kulli rajulin imra'a. Duk wanda kaga an tsaye da shi an ce wani namiji ne, tsayayye ne, to akwai wata mace a bayansa gabanin ya zama haka. Inda haka aka yadda shi a bakin rijiya, ba zai zama haka ba. Wata baiwar Allah ta sadaukar da lokacinta da iliminta da karfinta ta kula da shi ya zama abin da ya zama. So kula ga wannan, kar mu ɗauka wai zaman gida wai kawai zaman gida take, ba kawai ba ne. Duk aikin da zaki je ki yi a waje, babu wanda ya kai kashi 1 cikin ɗarin wannan. Shi ya fi komai muhimmanci. Kuma ko kai da ka fita, idan gidan bai zama daidai ba, ko ka je nemo abincin, kana nemo wa gidan halaka ne, sai dai a ci a gidan kuma a saba wa Allah, wanda kuma ba haka kake buƙata ba. So da haka tunanin da muke da shi wai kawai zaman gida take, wannan ba daidai ba ne.
'Ya'yan da ake kula da su, take musu tarbiyya, in suka zama na ƙwarai, to ba ta da wani aikin da ya kai wannan duniya da za ta yi gaba ɗaya. Malamai suka ce mace na iya fita da sharuɗa kaman guda bakwai ta yi aiki. Na farko shine an takuna muhtaja ilal amal, ya zama tana da tsananin bukatan aikin. Misali, miji ya rasu ya bata, bata da wanda zai bata abinci, tana da 'ya'ya za ta kula da su, ko kuma mijin yana nan amma bai fahimci addinin da zai ɗauki nauyinta ba, ko kuma ya yi duk ƙoƙarin da zai nema Allah bai bashi ba, ita kuma tana da dacewa wajen samu, to sai zama akwai buƙata da yasa za ta fita. Amma in ya zama za a miki ɗinki, za a shayar da ke, a tufatar da ke, a baki wajen zama, ki komai, akwai bukatan sai kin fita? Ai sai ki zauna kamar wata basarakiya. Ai shine gimbiya din, shine mulki. Ki ci, ki sha, ki ɗora kafa ɗaya kan ɗaya, ki kunna talabijin, ki ji wa'azi, ki ce Allahu akbar, shikenan. Ai shine sarauta, ba sarautar da ya kai wannan. Shine asali, kin riƙa kenan, kin isa, a gida kike zaune, sai dai a je a nemo a kawo, in an kaki ce to Allah ya albarka, kenan. Sai na biyu, malamai suka ce ayyakuna al'amal munasiban li tabi'atil mar'a, ya zama aikin da za ta yi ya dace da irin aikin da ya dace mace ta yi. Kamar mace in ta karanta likitanci, ya halatta ta yi aikin likita, ya dace da yanayin jikinta. Akwai matsalolin mata da babu wanda ke buƙatar namiji ya duba matarsa sai 'yar uwarta mace. Idan kowa ya ce matarsa na gida, 'ya'yanmu na gida, ba wanda za ta yi medicine, wa zai duba 'ya'yanmu da jikokinmu da iyalanmu? Da kamar at-tamrid, kamar nursing, in mace bata karanta ba, wa zai yi? Kamar education, ɓangaren tarbiyya na addini, idan mace bata karanta ta karantar a nursery da primary ba, suwa muke da su tarbiyyantar? Duk inda ka ba namiji karantar da nursery, barna ake yi. Daga yaro ya fi tsari sai malami ya gudu ajin, sai fita neman mace, da Allah ku zo, akwai wata a nan wurin, a nemo ta ta kula da shi. Amma mace ko ba ɗanta ba ne, idan ɗa ya fitsari ko bayan gida, baya ba tare mata da hankali. Amma kai ɗanka ne, ana yin bayan gidan a falo sai ga duk ka ruɗe, ina take ne, dala dubo ta ina take, sai ka riƙe shi a hannu yadda ka san wani barawa waɗanda ka wai kada ya motsa, ka sa sai an je an nemo ta. Amma tana zuwa sai ga cikin takaitaccen lokaci ta yi me, an ɗauke shi, an wanke, an canja pampers ko an canja wando, an goge wurin, a minti ko sai ga wurin ya koma kaman ba a nan aka yi ba. Amma in aka barka da wannan ba za ka iya ba. Kawai yayi bayan gidan ka zo ka ɗebe, ka wanke shi, ka canja, ba za ka iya ba, don ba aikin ka ba ne. To kaga mace za ta iya karantarwa nursery ko primary, ya dace da yanayin halittar jikinta. Misali irin waɗannan, shi yasa malamai suka ce ya zama aikin ya dace da aikin jikinta. Misali, a bata tuka tirela, ya dace da yanayin jikinta? Bai dace ba. Akwai aikin da bai dace da yanayin jikinta ba. Na uku, malamai suka ce ayyakuna laysa fil amal ikhtilatan bir rijal, ya zama aikin babu cakuɗeɗeniya da maza da ya wuce iyaka. Akwai haɗuwa da namiji da ake sauƙi a kansa, ko masallaci ana iya haɗuwa kan hanya, amma kar ya zama cakuɗuwan ya wuce iyaka to the extent that namiji yana tare da mace har zai san yanayin halittar jikinta, har ta saba tana hutu gabansa yana ji, yana yi gabanta tana ji. Kaga wannan al'amari ya lalace. To ya dace ya zama babu ɗabi, ya zama gaba ɗaya babu wani kusanci da maza da zai zama ya wuce gona da iri. Na huɗu, malamai suka ce kuma an takuna mar'a multazima bil hijabi shar'i, mace ta zama fitan da take jikinta ta rufe shi irin yadda shari'a ta ce a rufe, kuma in ta dawo za ta da a cikin yadda shari'a ta ce a rufe jiki. Ya zama wannan shine sharaɗi na huɗu. Na biyar, Allah ya fi kuna fi khurujiha irtikabil maharim, ya zama kuma wajen fitan nata ba za ta je wajen neman kiba a samo rama ba, kar ta je neman abinci kuma a je a fada wasu manya-manyan sabon Allah subhanahu wata'ala wanda bai dace ba. Na shida kuma, Allah ya kuna fi khurujiha tadyi lima huwa aujaba min dhalik, kada ya zama a cikin fitan nata akwai walakantar da abin da ya fi wannan muhimmanci. Kamar tambayar da wani ya mun a waya kenan, mace ta tafi aiki ta kawo wata gida mai renon 'ya'yanta. Zan amsa tambayar a cikin wannan. Shine sai ta ɗauko ta wadda bata yadda akwai Allah ba, ko a wurinta adadin Allah ya wuce ɗaya, sai ta batta da 'ya'yan a gida, idan sai ta je ofis. Ita wannan take kula da su, take dafa musu abinci da abun sha, sai ka ga yara sun koyi rufe ido suna addu'a gabanin su ci abinci. To kaga idan dalilin fita aiki ya sa tarbiyyar 'ya'ya ta lalace, kaga abu ya lalace. To ya zama a cikin fitan ba za ta zama ta walakantar da wani mas'uliya, nauyin da Allah ya dora mata fiye da wanda ta fitan ba. So da haka kula da tarbiyyar 'ya'ya ya fi duk abin da za a nemo a waje. Shi yasa a ka'ida haramun ne a bar mace a gida da ba musulma ba da yara ƙanana ta riƙa koya musu abubuwan da musulunci bai da shi ba. Ko da akwai buƙatar reno na yara, Ba laifi a nemo mace musulma ta yi. In akwai wanke-wanke ko shara ko wani abin da ya kama da wannan, ko da musulman fa, sai wadda ta san addini iya gwargwado, ba kuma ta koya musu wani abu, ya zama dai akalla tana da basic ilimi na addini. Za ta iya karantar da su Fatiha, in sun yi za su shiga banɗaki ta san yadda ake shiga, addu'an shiga, ta tofa da shafa wa yara, in za su kwanta ta san addu'an bacci, irin waɗannan abubuwa ya zama ta iya. In akwai wanda ba musulma ba, sai ta shagalta da aikin da ya shafi kamar shara, wanke-wanke da makamantansu, amma ba tarbiyyan 'ya'ya ba. Idan aka ba tarbiyyan 'ya'ya da irin wannan ya sa ya kashe ƙasar Misira. Duk wanda yake yawo a duniya ya je Egypt, wurare da dama zaka je ba za ka ga akwai alamar musulunci ba. Abin da ya lalata su shine matan suna aikin gwamnati, sai suna kawo 'ya'yan mata Yahudawa gidansu suna musu tarbiyyar 'ya'ya, su sun tafi ofis. Sai a haifi 'ya'ya a gidan, ita tana tarbiyya har ta saba da su, har ita ma ta aihu, har 'ya'yan su yi aure tsakani, a samu ɗa Balarabe musulmi, matarsa ba Yahudiya ba Isra'iliya, sai ga ɗan ya zama bangal habaru, shi la ilaha ula'i wa la ilaha ula'i. Ya zama jar ai haka yake faruwa. A kai matakin da ranar Juma'a zai je wajen ibada ya yi, ran Asabar ma za ta kai shi, ran Lahadi abokanai za su kai shi, ko ina yana zuwa. To wannan kaga ba daidai ba ne. Shi yasa Annabi yake cewa kullu mauludin yuladu alal fitra fa abawahu yuhawidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi, a hadisin Bukhari da Muslim. Duk ɗan da aka haifa a musulunci aka haife shi, uwa da uba ke mai da shi ba Yahude ko ba Majuse ko ba Nasare. Ta wani ɓangare? Ta ɓangaren da ba su ba shi tarbiyyar da ta dace da shari'a ba. Na bakwai kuma, Allah ya kuna fi khurujiha fitna lil mujtami', ya zama cikin fitar nata babu wata fitina da za ta haifar wa society, ya zama fitan nata ba zai haifar da fitina da yawa ba. Wannan akwai mata da dama da fitansu na iya zama fitina, akwai wanda baya zama. Daga ciki Sheikh Muhammad Nasir rahimahullahu ta'ala al-Albani baya karantar da mata. Me yasa? Yace yana tsoron fitina, shi ba zai iya ba. Sai ya sa ɗalibai su ya ce akwai abubuwan da ba zai iya gwadawa ba. Me dalili? Dar'ul mafasid muqaddam ala jalbil masalih. Ba wai ba zai iya kare kansa ba, ya ce akwai abin da bai so ya bijirar da kansa. Karantar da su wajibi ne, kuma yana sa ɗalibansa su karantar, amma ya ce shi ba zai gwada ba. Haka ko muhadara da sai dai suna jinsa daga nesa. To kaga akwai abubuwa da na shari'a wanda ma halal ne, amma in akwai fitina sai a haƙura, don ma taraktu ba'adi fitna adarru ala rijali minan nisa. Kula ga wannan yana da matuƙar muhimmanci, waɗannan sharuɗa bakwai ya zama sun cika gabannin a yi. Idan ba su cika ba, to haƙura shi ya fi, don kada a je garin neman ƙiba a samo jinya ma da mutuwa gaba ɗaya. Allah subhanahu wata'ala ya kiyaye, Allah ya sa mu wanye lafiya. In Allah ya kai mu gobe akwai tafsirin mata Lahadi ko? Insha Allah ta'ala. Bismillah. A jiya mun tsaya akan aya da Allah ya ce afatadma'una ay yu'minu lakum wa qad kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah thumma yuharrifunahu min ba'di ma aqaluhu wa hum ya'lamuna. Daga cikin su akwai waɗanda shin kuna bege, Allah ya ce, ko kuna burin su yi imani da ku, bayan wani ɓangare daga cikin Yahuda suna jin maganar Allah sai su canja bayan sun fahimta, su canja maganar Allah kuma alhali suna sani. Allah subhanahu wataala ya kare mu daga canja maganar sana'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلا بعضهم إلى بعض قالوا وإذا خلا بعضهم إلى بعض قالوا أتحدثونهم بما فتح الله عليكم ليحاجوكم قالوا أتحدثونهم بما فتح الله عليكم ليحاجوكم به عند ربكم أفلا تعقلون.
Wa idza laqul ladina amanu, Allah ya ce idan suka gamu da waɗanda suka yi imani su Yahudawa, qalu, sai su ce amanna, mun yi imani. Wa idza khala ba'dhum ila ba'din, idan sashin Yahudu suka gamu da sashi, Qalu, sai su ce, atuhaddithunahum bima fataha Allahu alaikum? Yanzu za ku yadda har ku riƙa kuna tabbatar musu, kuna kafa hujja, kuna bayyana musu da abin da Allah ya buɗe akan ku na ilimi, har kuna ba su satan ansa su gane cewa addinin su gaskiya ne? Li yuhajjukum bihi inda rabbikum, dan su kafa hujja da shi akan ku a wurin mahalicinku. Afala ta'qiluna? To ina hankalinku yake ne? Wa idza laqu, wannan zamiri ya'udu ila al-yahud. Wa idza laqu bi ma'ana wa kenan? Su Yahudawa, suwa? Almu'minin min sahaba. Idan Yahudu suka ci karo da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su ne idza laqul ladina amanu, wanda suka yi imani billahi wa rasulihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal qadr khairihi wa sharrihi. Suna ga masu imani, kalu, sai su ce amanna, mu ma mun yi imani da abin da kuka yi imani. Ai mun yadda Allah ɗaya ne, mu ma a cikin Attaura ai an faɗa Allah ɗaya ne. Sai su fara kawo hujja, ai mu ma mun yi imani, abin da kuke faɗan nan gaskiya ne. Shine wa idza laqul ladina amanu qalu amanna. Da ku da mu ai abu ɗaya ne, ba wani bambanci. Bayan nan, wa idza khala ba'dhum ila ba'din, idan sashin su ya wofanta zuwa ga sashi, shine ya zama yanzu tsakanin Yahudu da Yahudu ne kadai, shine sun koma gefe suna meeting ko suna temple suna gana irin nasu. Kalu, sai su ce atuhaddithunahum bima fataha Allahu alaikum? Sai ɓangare da ya riƙa kalubalantan ɗaya da cewa yanzu za ku riƙa ba su labari da cewa Allah ɗaya ne, kun yadda? Bima fataha Allahu alaikum, da ilimin da Allah ya buɗi da shi a kanku, na kuka san Annabi Muhammad gaskiya ne, na cewa ƙur'anin su gaskiya ne, na cewa addinin Musulunci gaskiya ne. Shine me? Atuhaddithunahum bima fataha Allahu alaikum. Shine wato za ku riƙa garaje kuna gaya musu, wato ɓangaren Yahudu ɗaya ke kalubalantan ɗayan. Idan ɗayan ya je gana da musulmai ce fa addinin ku gaskiya ne, idan ya koma wajen ɗayan sai ya ce yanzu za ku je ku gaya musu gaskiya ne? Wanda yake nuna maka duk abin da kai na alheri, wani ɗan barna sai ya kalubalance ka. Su sun tabbatar da Allah ɗaya ne, suna komawa kuma sai aka buɗe musu kahon zuƙa ana kalubalantar su. Waye ce ku gaya musu kun yarda da addinin su? Ai za su kafa muku hujja da shi. Me dalil? Li yuhajjukum bihi inda rabbikum. Za ku je ku tsaya da su gaba ga Allah gobe kiyama, suna kafa hujja da maganganunku a kanku. Thumma innakum yawmal qiyamati inda rabbikum takhtasimun. Saboda gobe kiyama da masu imani da mara imani ana tsaya gaba ga Allah a yi jayayya. Jayayya na farko ana yi da annabawa ma. Annabi Musa alaihi salam zai yi da al'ummarsa, Annabi Nuhu zai yi. Annabi Nuhu zai, Allah zai tambaye shi, ka isar da sako? Ya ce na isar, wanda Allah ya fi shi sani. Amma don a masa adalci a ce ka isar, ya ce na isar. A kira mutanen Annabi Nuhu, ya isar da sako? Su ce wallahi mu ba mu gan shi ba, wallahi ba zuwan mu da yi, mu mun yi ta jira bai zo ba. Baka gaya musu? Wallahi bai zo ya gaya mana ba. Annabi Nuhu ya ce ban zo ba, su ce baka zo ba. Ka san duk duniya babu ƙaryata mutum da ya kai wani na ƙaryata ka, kai ka san ƙarya yake yake ƙaryata ka, shi ya san ƙarya yake yake ƙaryata ka, ya kalli ƙwayan idon ka ya ce ma wallahi ƙarya ne, ba haka ba ne. Ya fi komai takaici. Kuma wannan kana neman gogagge gogaggen shedani, to shine wanda ko kunya ba ji zai kalli ƙwayan idonka. Ka san ana jin kunyan ido, shi yasa mutum ya ce maka no akan waya ya fi sauƙi da ya kalli idonka ya ce maka no. Ya ce maka a'a kuna magana a waya ya fi sauƙi, ya kalli idonka sai ya gagara. To babu ƙaryatawa mai muni, kai ka san ƙarya yake yi, shi ya san ƙarya yake, kuma ya san ka san ƙarya yake, kuma ya ce ba haka ba ne. Shi yasa Allah ya ce za a yi jayayya. Sai Allah ya kira al'ummar Annabi Muhammad ya ce shin Annabi Nuhu, mu kenan, shin Annabi Nuhu ya isar da sako? Mu ce ya isar. Me hujja? Ga ayoyi da yawa, ga suratu Nuh, inna arsalna Nuhan ila qaumihi an anzir qaumaka. Ga ayoyi da yawa. Sai a kira annabin mu, ya isar? Ce Annabi Nuhu ya isar. Shine fa kaifa idza ji'ina min kulli ummatin bi shahidin wa ji'ina bika ala haula'i shahida. To mu muke shaida akan duk annabin da al'umma ta karyata shi, tunda mu muka zo daga ƙarshe, mun kuma mun karanta a Qur'ani, an ba mu labarin annaban, sai mu ce a ya isar, don ga Qur'ani ya gaya mana annabi wane ya isar. Annabi Salih ya tafi zuwa ga Samudawa ko walaqad arsalna ila Samuda akhahum Salihan an ibudullaha fa idahum fariqani yahtasimun. Annabi Nuhu, wa ila inna arsalna Nuhan ila qaumihi an anzir qaumaka. Annabi Hud zuwa ga Ada, wa ila Adin akhahum Huda. Annabi Musa, wa idh qala Musa liqaumihi ya qaumi dhkuru ni'matallahi alaikum. Annabi Isa, wa idh qala Isa ibn Maryam.
Duk waɗannan ga sunan, sai mu yi ta kafa hujja muna ce ai Qur'ani ya gaya mana, sai mu zama mu ne yanzu alƙalai da muke kafa hujja. Shi mun kafa hujja, idan abu ya kai ƙololuwa sai annabi mai zo ya kafa hujja, shine waji ina bika ala haula'i shahida. Shi kuma sai ya zo ya ta shaida ta gaba ɗaya gaba ɗaya kenan, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shine za ku riƙa ce musu kun yadda Allah ɗaya ne, kuma su je gaba ga Allah su kafa hujja da shi akan ku, li yuhajjukum bihi inda rabbikum. Har ku je gaba ga Allah ai za su samu hujja, su ce ai kuma kun ce Allah ɗaya ne, dan za a je gaba ga Allah a yi jayayya. Ko ka isar ko baka isar ba za a yi jayayya. In ka isar to gaskiyar ka za ta kuɓutar da kai, in baka isar ba fa ba za ta kuɓutar da kai ba. Shi yasa isar da addinin Allah ga wanda bai sani ba wajibi ne. Ka isar da addinin da ilimin kan baka da shi, kai da dukiyarka, ko ka sai takardu, ko ka ba da gidan rediyo ko gidan talabijin a isar da saƙon addinin musulunci, ko ka ɗauki nauyin masu shiga ƙauyuka suna kira zuwa ga addini. Amma wajibi sai kana da guduma wajen isar da addinin. Ba zai taɓa yiwuwa kai ka zauna kaman aluja a sama ba, babu ɓangaren da kake musulunci gata, sai dai komai musulunci ya maka. Kai kana jiran sabil buɗe baki, sabil sahur, masallaci kana neman ruwan masallaci, komai sabil, ƙur'anin ma sabil kake nema. Kuma kai naka naka ne, amma na sabil kuma naku ne, a nan ma har faɗa kake. Ba haka ake so ba. Ya zama wani zai taimaka maka, amma kai ma sai ka duba wani guduma za ka ba wa addinin ya isa. Ya zama duk cikin albashinka, cikin ribarka a kasuwa, akwai wani ɗan abin da ka ware, wannan mun sadaukar don mu taimaka wa hidimar addinin musulunci. Ba da lokacin zuwa ƙauye da'awa, amma ga ɗan kuɗi zan bayar a riƙa zuwa, wannan ya wadatar. Zan riƙa taimaka masu yi, zan ɗauki nauyin malami da kai shi gari kaza ya karantar da su. A ƙauyen garinku ne, ka kai wani malami garin, sa masa albashi, a bashi ɗaki ko gida ya zauna, a riƙa bashi naira 40,000, 50,000 a wata, ya yi ta karantar da al'umma a garin. Sai ga a cikin shekara 5 ƙauyen ku kowa zama ya san addini, an waye shi. Ba za ka je kana sallah kowa yana kallon ka ba. An yi magana ya ce ya zo da wata sallah yar Abuja. Laifinka ne, saboda kai ka zo ka koyi addini ka bari su ba su fahimta ba. To shi yasa dole ya zama in dai ana maganan addini muna da wata gudumawa da muke barwa duk kankantanta don addini isa inda bai isa ba. Za su kafa hujja da shi inda rabbikum, a wurin mahalicinku. Bima fataha Allahu alaikum shine ilimi da gaskiyan annabci da manzancin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shine atuhaddithunahum bima fataha Allahu alaikum, shine gaskiyar annabci. Za ku ga musu Annabi Muhammad gaskiya ne. To saura kuma su je gaba ga Allah su yi jayayya da ku, shine li yuhajjukum bihi inda rabbikum, za su kafa muku hujja gaba ga Allah. Afala ta'qiluna, shin ba za ku hankalta ba? Asalin afala ta'qiluna a Hausance shine aina uqulukum, ina hankalinku yake ne? Hankalin ya je yawo ne? Shine afala ta'qilun, aina uqulukum, ina hankalin yake ne? Wannan alif adad ne na istifham, amma istifhamul inkari. Ana tambayanka amma tambayar kalubalantanka ake a cikin tambayar. Ina hankalinku ya je ne? Ba wai yaba maka ake ba, ba kuma tambaya ce ta zaman lafiya ba, ina hankalin yake ne? Wanda yake nuna mana kenan addinin musulunci da masu hankali yake magana. Shi yasa Allah ta gaje ce afala ta'qilun, afala tadhakkarun. Duk wani menene? Saboda shi addinin masu hankali suke fahimta. Shi yasa duk hankalin mutum in bai da Allah ɗaya ba, Qur'ani ya kira shi bai da hankali. Inna sharrar dawabi inda Allahi summu bukum ladina la ya'qiluna. Allah ya ce ba su da hankali. Duk hankalin mutum in bai da Allah ɗaya ba, to za ga akwai wani dan nakasu a cikin hankalin nasa, hankalin bai daidaituwa. Saboda akwai abin da in hankali ne kubutacce ya isa ya gaya maka gaskiya ne. Ta za a ce duniyar nan Allah ba ɗaya ba ne, guda biyu ne ko uku ko biyar ko bakwai, ko babu Allah kuma ake zaune lafiya? Ai ba zai taɓa yiwuwa ba. An taɓa wutar lantarki babu NEPA da suke yi, babu wata ruwan famfo ya kawo kansa? Duk duniyar nan a ce babu wanda ta kuma kai ka yarda gidanka ya gina kansa ne? Ka sayi fili mana ka jira gina kanka, tunda komai da kansa yake yin kansa. Ai ba zai iya yiwuwa ba. Hankalinka yana maka akwai Allah kuma Allah ɗaya ne. Inda guda biyu ne da an yi rikici. Law kana fihi ma alihatun illa Allah la fasadata. Da akwai wani Allah ba Allah ba a cikin sammai da kasai, da sun lalace. Saboda wani Allah zai ce ai ruwa, sai dai ya ce no, ba za a yi ba. Ka ga fitina ta uku. Ko wani ya ce za a yi dare, wani ya ce a ba za a yi dare ba yau gaba ɗaya za mu hana. Tun da kaga babu conflict to Allah ɗaya ne. Shi yasa komai yake tafiya normal. Amma duk inda aka samu shugabanni biyu ko akan mace ɗaya ne sai an yi rikici. To amma da kaga komai iya tafiya normal, babu yajin aiki, babu rikici, babu fada, babu yaƙi, yake nuna maka Allah ɗaya yake sarrafa duniya. Wannan hankalinka ya nuna maka haka. Kuma ko gidanka wani ya zo ya ce shine mai gida, Kuma iyalinka ta amince shi ma mai gidanta ne, za a zauna lafiya a gidan? Abubuwa za su zama normal? Za a yi suhur ranar a gidan? Ya shigo ya kulle gidan, kana cike ce shi ma mijinta ne, ta kalle ka da ce eh, shi ma mai gida ne. Za a yi suhur? Ai ba za a yi suhur ba a gidan. Ara ma za a yi? Ai ba za a yi ba. Suhur ma ba zai yi ba a gida. Kaga wannan abu mai sauƙi kenan. To bare kuma wannan duniyar a ce Allah ba ɗaya ba, hankalinka yana maka ko ba a ja maka aya da hadisi ba, Allah subhanahu wataala ɗaya ne, wahdahu la sharika lahu. Shi yasa komai tafi normal. Na'am.
أولا يعلمون أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون.
Awala ya'lamuna, shin ba sa sani, annallaha, lalle Allah, ya'lamu, yana sanin, ma yusirruna, abun da suke yi na sirri, wa ma yu'linuna, da abun da suke bayyana, ba su sani ba ne? Wannan ma istifhamul inkari ne, wato tambaya ne na inkari, na kalubalantar su. Awala ya'lamuna, shin ba sa sani, annallaha, lalle Allah, ya'lamu, yana sanin, ma yusirruna, abun da suke ɓoyewa. Shi Allah in akwai abun da ya fi sirri sirri, to Allah ya san shi. Shi yasa ya ce ya alamu sirra wa akhfa. In akwai wani abu da a duniya ya fi ƙarfin sirri a ce shi, to Allah ya san wannan abu. To yasa duk abin da za a yi na sirri Allah ya sani. Ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum. Duk abin da za a yi tsakanin mutane biyu Allah sani. Allah tsakanin jikin mutum da zuciyarsa Allah ya sani. Inna Allah yahulu bainal mar'i wa qalbihi wa annahu ilayhi tuhsharuna. Tsakaninka da zuciyarka, alakar da ke tsakaninka da zuciyarka, Allah ya fi ka sanin wannan alakar. Ka ɓoye komai, kar ka gaya wa kowa, Allah subhanahu wataala ya sani, kuma ya san manufarka na cewa kar ka gaya wa kowa. Dan adam ake ɓoye, amma Allah subhanahu wataala ba a ɓoye masa. Shi yasa duk abin da suke yi sirruna, su je su ɓuya, Yahudu su yi akan manzon Allah, Allah subhanahu wataala ya sani. Yahuda sun cutar da fiyayyen halitta sallallahu alaihi da yawa. A gidansu akwai wacce da ke girki ba Yahudiya, hatta guba ta sa masa a cikin abinci, sallallahu alaihi wasallam. So duk abubuwa na sirri sun yi, sun yi sirri abu a kashe shi, Allah subhanahu wataala ya kuɓutar da shi. Sun je temple su yi meeting a ɓoye, kar mu ce addininsa gaskiya ne, kawai mu ce ma ƙarya ne, kuma da kuka ce gaskiya ne, ai kun ba da mu. Suna ƙalubalantan yan uwansu. To duk wannan Allah ya ce a gaya musu mun san kuna yi. Shi dan adam kake ɓoyewa. Wa ma yu'linuna, da abin da ake bayyanawa Allah ya sani. Ni ina magana da kai a nan, in ce me kace ka faɗa, in ce ban ji ba, ni ne ban ji ba, amma Allah yana jin me kai kake faɗa. Kaga ni da kai muna tare, zan mika maka hannu mu gaisa, ba na jin me kake, amma Allah yana ji. Dalilin saukar da qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah ishe ka dalili. Ka san ba abin da Allah baya sani. Mace ce Khawla bintu Tha'laba al-Ansariya da mijinta Aus bin Samit radiyallahu anhu, yana da zuciya, ta zo yana zuwa gida ta ɗauko wani magana, kawai ransa ya ɓaci, sai ya ce anti alayya ka zahari ummi, kawai sai kwatanta iyalinsa da mahaifiyarsa, wanda wannan a jahiliya shika ne. Ya nemi kuma yi mu'amala da ita ta aure, ta ce a'a, ba za ka mun maganar da asali shika ba ne kuma na yi mu'amala da kai ta aure. Ya kama ta da ƙarfi, tafi ƙarfinsa, ta ce don ita budurwa ne, shi kuma dattijo ne ya tsufa. Ya gagara nasara a kanta, ta fita ta tafi wajen fiyayyen halitta, tana gaya mar cutar wanda yake mata, ya mun kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. Ya ce ya Khawla, Ibnu ammiki shaikun khabirun fattaqillaha fihi. Yace haba Khawla, wannan dan baffan naki ya tsufa da yawa, ki ji tsoron Allah a cikin sa, ki tausaya masa. Tace manzon Allah, abun yayi yanzu damuwa ta shine auren. Annabi ya ce to matsayin aure kan ai ga matsayinsa a jahiliya, amma yanzu ba ni da wahayi akai, ba ni da wata mafita gare ki sai lokacin da Allah ya ta daga ta ce ya Allah, ina neman mafita a wurinka, menene matsayin aure na? Sai Allah ya turo mala'ika, qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah. Nana Aisha take cewa a gefen ɗaki na suke magana, ni ban ji me take faɗa ba, ban ji me fiyayyen Allah ke gaya mata ba, maganga ina dai jin alaman sauti amma bana jin me ake yi. Ta ce abin mamaki sai ga Allah ya ji, ba a motsa ba sai ga mala'ika da wahayi. Shi Allah ya ji, amma ni da nake wurin ban ji me ake yi ba. Shi yasa duk abin da za mu yi Allah ya sani, dan adam kake boyewa. Kowane aiki za mu yi, kowace magana, ka gane dan adam ana ɓoye masa amma ba a ɓoye wa Allah. Yastakhfuna minan nasi wa la yastakhfuna min Allah wa huwa ma'ahum idh yubayyituna ma la yarda min alqawl. Zan iya ɓoye maka, za ka iya ɓoye mini, za ka iya ɓoye aran ma zai iya ɓoye musu, amma ba za mu ɓoye wa Allah ba. So ɓoye wa mutum wani abu na laifi shirme ne.
Matukar Allah ya ganka, don ba mutum ne abin tsoro ba, Allah subhanahu wataala shine abin tsoro. Idan laifi za ka yi, kar ka duba kankantan zunubin, duba girman wanda ya samar da kai lokacin da babu kai, duba girman wanda ya halicce ka. Kar ka ce ai kaza makaruhi ne, a'a, duba wanda ya samar da kai babu kai din, kuma yana ganin ka, kuma ka saba masa. Bai dace mu yi wannan ba, ya dace mu riƙa jin kunyan Allah subhanahu wataala. Ko dan kunya ya dace mu haƙura da yin wani laifin da bai dace mu yi shi ba. Shi yasa ya ce a ce musu awala ya alamuna, shin ba ku sani ba cewa annallaha, lalle Allah, ya alamu, yana sanin, ma yusirruna, abin da suke ɓoyewa Yahudu da duk wani maki musulunci abin da ke ɓoyewa, wa ma yu'linuna, da abin da suke bayyanawa, Allah subhanahu wa ta'ala ya sani. Kuma innahum yakiduna kaida wa akidu kaida wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin. Duk abin da ake wa addini Allah ya sani. Abin da ake buƙata mu mu yi daidai, mu yi addu'a, Allah subhanahu wa ta'ala zai bi mana kadunmu. Na'am.
ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني وإن هم إلا يظنون.
Wa minhum, daga cikinsu, ummiyuna, akwai wanda ba su iya karatu da rubutu ba, la ya'lamuna alkitaba, akwai kuma waɗanda ba su sanin wani abu na karatu illa amani, sai na ma'ana illa amani, sai dai rubutu. Wa inhum illa yadhunnuna, su ba komai suke ba sai zato. Wa minhum, daga cikin Yahudu, ummiyuna, akwai waɗanda suke ummiyai. Kalmar ummi daga kalmar ummu ne, mama. In an ce ummiyuna sai a ce wanda ba su iya karatu da rubutu ba. Ana kwatanta su, an ciro daga kalmar mama na ummu ne a Larabci, wato ana kwatanta su kaman wanda ke kan cinyar mamarsa. Kaga wanda ke shan mama zai iya karatu, zai iya rubutu? To za ka ce musu ummiyai, wato kaman wanda bai rabu da babarsa ba, yana gadon baya, idan ya ji fitsari ma sai dai tsula, idan ya ji yunwa sai dai ya kuka, idan bai da lafiya sai dai ya kuka, a rasa me ya dame shi, ba zai iya buɗe baki ce ga damuwarsa ba. Shine wahalan jinyan yaro. To shi za ka ce su ummiyai ne. In abin da ya zo maganar karatu da rubutu ne, fala saddaka wala sallah, su kwata-kwata wannan ba harkar su ba ne. To shi sa Allah ya ce a cikin su akwai ummiyai. Kuma don Allah ya nuna mana mu'ujiza ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a daidai lokacin da aka masa wahayi a ummi yake. Walladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya alladhi yajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injil. Asali ummi ne, amma ya zo shi da Qur'ani da a ɓangaren fasahar Larabci ya zama gagara badau. A duk duniya ba a yi mutane masu fasahar magana ba irin Larabawa. Kuma har a yanzu babu yare mai fasahar zance da hikimar zance da balagar zance a duniya irin harshen Larabci. Laraba a lokacin ba su da addini, bakinsu shine jari. In ka ji mawaƙansu na da, kai ka san fasaha ta kai ƙololuwa. Haka bayan musulunci, in ka ji irin waƙen su Hassan bin Thabit, kai ka san har a yanzu babu wani literature a duniya da ya kai na Larabci. In dai ka ga wai goge magana ne, haba, in mutum bai fahimci Larabci ba, an ci da rabonsa. Ka ji suna waƙe, ka ji malam yadda abin ka, in ma ka ce akwai daɗi, kai ka rage abin zaƙi. Ka ji irin Hassan bin Thabit: wa qala Allahu qad arsaltu abdan yaqulu al-haqqa inna fa'al bala'u shahidtu bihi wa qaumi saddaquhu fa qultu ma nuhibbu wa ma nasha'u wa qala Allahu qad yassartu jundan. In ka karanta, wato in ka san Larabcin Larabawa, kai ka san har a yanzu duk wani yare maneji ake, amma yare na haƙiƙa, yan uwana, wallahi shine Larabci. In dai wai ka ji yare ne da tun asali da madarar fasaha yake. To bare mu yanzu Hausa ma da take ta lalacewa. Hausa ma mu yanzu ai lalacewa take yi. Hausawan nawa ne yanzu? Yan kaɗan ne wanda zai maka Hausa yanzu. Duk ba gashi ta lalace ba, kana magana sai ka riƙa sa kalmar Turanci. Wani lokaci sai an sa tukuna a da a gyara. Ba haka ake ta yi ba? In ka bi ko irin mawaƙin Hausa yanzu, ai in ka bi za ka ga babu wata fasaha. Ka kwatanta ma da wanda ba su ɗauki waƙe a sana'a ba, irin su Sa'adu Zungur. Ko da irin waƙen su ka kwatanta yanzu, za ka ga mawaƙan yanzu akwai saura.
Ko da wai don ana iya gane fasahar yare a menene? A waƙa. Gara ma da suka rasu a baya, a ciki kana samun masu ɗan fasaha, amma a yanzu da sauƙi. Ba na cewa babu masu fasahar, sai dai sun yi karanci. Har yanzu ana samun waɗanda Allah ya musu baiwa ta wannan. To ummi shine wanda asali ba karatu ba rubutu. An kira shi da ummi saboda an kwatanta shi da mutumin da bai rabu da mahaifiyarsa ba, wato yana shan nono. Wanda ke shan nono kuma kaga ba maganar rubutu da shi da karatu. In ma ɗauki alƙalmi ya fara rubutu da nono a bakinsa kuma ya rubuta daidai, ai kaga sai a fara tunanin wannan lafiya kuwa. Mafhum? Tayyib. Allah ya ce daga cikin Yahudu akwai ummi. Ya kaga yanzu mun tabbatar da ba dukkan Yahudu ne masu ilimi ba, akwai wanda ba su da ilimi. Na biyu, a ayar baya wadda muka yi ta farko, mun fahimci a cikin Yahudu akwai munafukai, saboda wa idza laqul ladina amanu qalu amanna wa idza khala ba'dhum ila ba'din qalu atuhaddithunahum. Kaga Qur'ani ya bayyana cewa a cikin su su ma akwai munafukai, a cikin su akwai jahilai, tare da cewa mafiya yawan su suna da ilimi. Shi yasa aka kira su magdubi alaihim, waɗanda Allah ya yi fushi da su saboda suna da ilimi suka bata da ilimin. Annasara kuma su sun bata da jahilci, zaka ce awala dallin. Su asali kaman kamathalil himari ne ya hamilu asfara, amma al-yahudu akwai ilimi. La ya'lamuna alkitaba illa amani, ba sa iya sanin alkitab a nan wurin. A magana mafi inganci na malaman Qur'ani shine ba sa sanin wani abu na lalamul kitaba, ba sa iya sanin ma'anan littafin Attaura ko ma'anan Qur'ani illa amani, sai dai rubutun. Wato za su iya rubutawa ko su karanta amma ba san ma'anarsa ba. Mafhum? Tayyib. Za su iya rubutawa amma ba san ma'anar ba. Wato ka bashi zai kwafa, in ka ce karanta zai karanta amma bai san ma'anar ba. Yanzu za ka iya ɗauka ka ɗauki wani abu da wani yare, idan aka yi aiki da haruffan Larabci, huruful hijaiya, ka iya karantawa amma ba dole ka san ma'anar ba. Ko a yi aiki da haruffa na ABCD za ka iya karanta amma ba dole ka san ma'anar ba. To su suna ɗaukar littafi su karanta amma ba sa sanin ma'anarsa. Shine la ya'lamuna alkitaba illa amani. Za su karanta letters ɗin harafi bayan harafi, amma in ka ce ma'anan babu, kamathalil himari ya hamilu asfara. Wanda ke tabbatar maka akwai jahilci. Da wannan malamai ke cewa asalin ummiyi shine wanda bai iya karatu ba, bai iya rubutu ba. Amma dalilin la ya'lamuna alkitaba kuma akwai ummiyi na biyu, shine wanda zai karanta amma bai san ma'anar abin da ya karanta ba. Shi yasa ko Qur'ani ne, bayan mun shagalta da haddansa, to mu shagalta da sanin ma'anarsa, saboda sanin ba dama ka yi aiki da Qur'ani baka san ma'anarsa ba. So shi yasa kenan sanin ma'anar ya fi muhimmanci akan haddacewa ba a san ma'anar ba, tare da cewa haddacewa muhimmi ne. So da kenan akwai waɗanda za su karanta ba san ma'anar ba, kuma har yanzu akwai musulmai da za su karanta Qur'ani din zai maka kira'a mai daɗi, kira'a mujawwada, ya maka Hafsu, ya maka Warshu, ya maka Qalun, ya maka kaza kaza. In ka ce ma'anar sai ya shiru, ba zai iya fasara maka shi ba. Shekaru da dama muka yi a tsangayan Qur'ani amma ba ma iya fassara wani abu. Na yi shekaru da yawa a tsangaya, mun yi tilawar Qur'ani a yi ta hadda amma ba maganan fassara. Mu a lokacin an ce mana ma fassaran haramun ne, wai a fassara Qur'ani haramun ne, haka muka tafi da shi. Amma za mu zauna mu rubuta allo, mu yi tilawa, tilawa ta hakika, a haddace Qur'ani. In mun haddace mu wanke mu rubuta da ka, haka ake yi. Duk abin da muka haddace sai mun wanke allon mu rubuta shi da ka, haka muka yi ta hadda. Amma mutum ya kammala ya yi shekaru amma ba zai iya fasara maka sura da ya Qur'ani ba. Time da muka fara koyan qawaidi, la ina ma'anar la, la khaliqu ba mahalicci sai Allah, wala raziqu ba mai azurta sai Allah, aka ce haramun ne shi ma. Haka dai muka yi alkafira ko al'imani muka ce sai mun koya. Da haka dai muka yi tazarci aka ci gaba da koya din. A wannan a qawaidi tukunna da irin tauhidin da ke cikin sa, haka aka yi ta gurzawa. Allah ya rufa mana asiri. So da haka illa amani, sai dai amani. Wa inhum illa yadhunnuna, kuma su ba sa komai sai zato. Abin da wani ke bayyana mana, duk wanda bai da ilimi to addininsa zato ne. Na'am, duk wanda bai da ilimi to addini a zato yake yi. Ma'anan zato shine abin da baka san ma'anarsa na hakika ba. Yanzu musulmi ya zama ya dan san wasu kalmomin Larabci, yana koyon Larabci amma bai san Qur'ani ba. In yana fasara sai tsaya wata aya sai ce kai wannan fa kaman kaza ne ko kaza ne, ni fa ina kaza ne, sai zama canki canki. Yadda ka san Allah nuna mun gidan yan nan gata. Ga yawa kanka gaskiya, in dai baka fahimci tafsirin ba, kai ma kana haka a wata aya, amma kar ka ban amsa, ka gaya wa kanka.
Shine illa yadhunnun. Sai kaga wata arkana cewa ko dai kaza ne ma'anan ko kuma kaza ne, kai da kanka kana ta canki canki. Da wannan malamai suka ce zato ba ilimi ba ne. Shi yasa Qur'ani ya ce iyattabi'una illa dhann wa inna dhanna la yughni min al-haqqi shay'a. Zato bai amfani da kai zuwa ga fahimtar gaskiya. Shi yasa addinin Musulunci ba a gina shi akan zato ba, aka gina shi akan ilimi na yaƙini na Qur'ani, kuma Allah ya alƙawarin kare ingancin Qur'anin da kuma sunna. Sunna kuma aka ce hadisin ma da bai inganta ba aiki da shi. Saboda me? Saboda dukkan hadisi mai rauni zato ne, zato kuma ba zai taimaka wajen fahimtar gaskiya ba. Shi yasa duk hadisi in an ja sai a ce ya inganta wuri kaza, ga isnadinsa. In bai inganta ba kuma sai a ce to wannan a bashi, saboda ya zama zato saboda rauninsa. Kuma addinin Musulunci akan ilimin yaƙini ya ginu ba akan zato ba. To da haka al-yahudu Allah ya ce wa inhum illa yadhunnuna, su ba komai suke ba sai zato. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ilimi na hakika ba zato ba. Na'am.
فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا. فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون.
Fawailun, bone ya tabbata, lilladhina, ga waɗanda, yaktubuna alkitaba, suke rubuta littafi, bi aidihim, da hannayensu. Thumma yaquluna hadha min indillahi, sai su ce wannan daga wurin Allah yake, liyashtaru bihi thamanan qalila, dan su sayi wani jin daɗin duniya kaɗan. Allah ya ce fawailun lahum mimma katabat aidihim, bone ya tabbata gare su da abin da hannunsu ya rubuta. Wa wailun lahum mimma yaksibuna, kuma bone ya tabbata gare su da abin da suke aikatawa. Wannan aya ita ma ta sauka akan Yahudu ne da kuma duk wanda ya koyi da irin aikin su a yau a cikin musulmai za ta iya hawa kansa. Don Ƙur'ani ba ya taƙaita ya ba mu labari kawai tarihinsu ba ne, sai dai wai gani ga wane ya ishi wane. Kuma in kai abin da suka yi, Allah ba zai gagara jarraba mutum da abin da ya jarraba su ba. Fawailun a Hausa mukan ce bone. Ma'anan wailun shine kaman alwuqu'u fil halaka wal khasara, shine mutum ya fada cikin halaka. Akwai kalmomin da Bahaushe ba su cika dukan kirjinsa ba. In ka ce wailun sai a ce bone ya tabbata. Wannan a kullum muke tafsiri, jama'a ba sa fahimtar ma'anan. In an ce bone sai a ɗauka ba wata azaba ba ce. Kalmar da ke dukan ƙirjin Bahaushe da bashi tsoro shine ka ce fawailun lahum ko fawailun ka ce sun shiga uku. So duk Bahaushe in ka ce sun shiga uku sai ce haka ne ko ba haka ba? To shi sa fawailun sai ka ce sun shiga uku. Wannan ita ce Hausa tsayayya. Kalmar bone ya tabbata, but a tafsiri in kana sai ga mai kallo lafiya, mai wasa lafiya. Amma duk inda ka zo kai ka ce wal asr, na rantse da zamani, innal insana, lalle mutum, lafi khusr, ya shiga uku, sai ga kowa gyara zama. Ko mutum ne ya kalle ka ce wani ka shiga uku, wallahi sai ka ji gaba ɗaya numfashinka ya ɗauke. Don kalmar shiga uku a wajen Bahaushe babbar kalma ce. To in ka zo fassarawa fawailul lilladina, sun shiga uku waɗanda yaktubuna alkitaba, suke rubuta littafi, shine at-taura da suka gurɓata ta, bi aidihim, da hannunsu. Yaktubuna alkitaba, suke rubuta littafi. Da me ake rubuta littafi? Na'am, da hannu. Ko ba a ce da hannu ba ka fahimta, saboda ba a rubutu sai da littafi. Ko da kwamfuta za ka yanzu da hannu kake taɓa keyboard ɗin kake ɗaukan sa ko? To amma saboda fasahar Qur'ani dan taukidi a nuna maka cewa ba a zalunce su ba, hannunsu ya sa su a fitina, sai aka ce bi aidihim. Wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathirin. Allah ya ce duk abin da ya faru gare ku na musifa hannunku ya jawo muku. Mafiya yawan musibar da ke faruwa ga mutum hannu ke jawowa, saboda zuciya ta kulla, baki ya faɗa, hannu ya aikata. To hannun shi yake yin hukunci. Allah ya ce thumma yaquluna hadha min indillahi. Su suka yi littafin amma sai su ce wannan daga wurin Allah yake. Kamar yadda suka canja attaura, suka jirkita Injila, suka ce kuma wannan daga wurin Allah ne. Abin da ke nuna cewa sun yi ba ƙarya aka yi ba, a muƙaddiman takardun za ka ga an ce an yi wannan revised version ne. Duk abin da aka ce an yi muraji'a sami ake nufi shine an yi ta haƙiƙinsa, an ƙara wani abu, an cire wani abu. Duk abin da aka ce revised one, wannan shine ma'anarsa, an ƙara an cire.
Shi yasa za ka gan ka ɗauki bugu kala kala, wannan akwai aya kaza, wannan babu, wannan akwai aya kaza, wannan babu, wannan akwai sura kaza, wannan babu. Kowa idan sai ga ayar da bata mar ba sai ya cire, sai yadda ita, sai a buga masana sai ya ce mu wannan ya mana. Ayar da ba buƙatar a cire duka sai a guntula wurin da ba a so. In wata kalma ce sai a cire, sai a replacing da wata. To wannan sai sa gaba ɗaya littafin ya canja. Amma mu yanzu Qur'ani babu kalma ɗaya daga shekara 1400 zuwa yanzu da aka canja ta, ko ba ɗaya babu. Yadda Qur'anin nan kake karanta haka sahabbai suka karanta shi. Shi yasa Allah ya ce thumma yaquluna hadha min indillahi, sai daga baya su ce wai daga wurin Allah yake. Kaga wannan shine asalin ƙarya, shine asalin zuƙi ta malle. Mutum yayi abu da kansa kuma ya jingina wa Allah subhanahu wata'ala. Allah ya ce liyashtaru bihi thamanan qalila, suna yin wannan ne don su nemi wani thamanan qalila, ai audan qalilan, kawai neman wani abu na duniya yasa suka yi. Mafiya yawa abin da ke sa a juya wa addini baya ko a bin dokar Allah, malamai suka ce wasu abubuwa ne kamar haka. Na farko shine son matsayi, na biyu son kuɗi, na uku son ɗaukaka. Waɗannan abubuwan suna sa mutum ya gagara bin addini. Kowanne idan aka samu an ci karo da aya da duniya, sai a ajiye ayar, sai ya ce ai daman la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Lafiyarsa kalau sai ya ɗauki wannan ayar sai ya hukunci da ita. Waɗannan su ne irin ayoyin da ake fakiya. Wani sai ya ce wai fattaqullaha mastada'atu, yana shan taba an ce haramun, sai ce wai an ce fattaqullaha ai mastada'atu, aka ce iya gwargwado, wai shi yanzu mastada'a ne yanzu. Wannan duk fitintunu ne. Shi yasa Allah ya ce liyashtaru bihi ay liya'khudhu bihi awdan qalilan, don neman wani abu na duniya suke yi. Duniyan nan ba wai abin da ke cikin ta ba, dukkanin ta a wurin Allah ba wani abu ba ne. Annabi sallallahu alaihi cikin hadisi na Imam Tirmidhi rahimahullahu ta'ala sahihi, ya ga wani dan akuya a yashi a bakin hanya macacce, kowa ya zo wuciya sai ya matsa yana wari. Sai ya ce wa sahabbai, wa zai sai wannan dirhami ɗaya? Sahabbai suka ce annabi wannan ai ko kyauta ba ma buƙatar sa. Annabi sai kalla sai ya ce wallahi wannan a wurin Allah ya fi duniya matsayi. Wannan mushe na akuyan ya fi duniya da kuke ta mutuwa a kanta. A wani hadithi na Imam Tirmidhi rahimahullah sahihi, annabi ke cewa la mawdu'u sauti ahadikum fil janna khairun min ad-dunya wa ma fiha. Inda ɗayan ku zai ajiye bulala ko irin sandar mulki ta aljanna wanda tsawonta bai wuce mita 1 ba, wajen zamanta a cikin aljanna, annabi ya ce wallahi ya fi duniya da abin da ke cikinta. Kawai wajen ajiye sandarka ta mulki aljanna ta fi wannan. Annabi ya ce za a zo da wanda ya fi kowa jin daɗi a duk duniya, in aka sa shi a wuta na min sakan ɗaya, in aka ciro shi aka ce ka taɓa jin daɗi a duniya, zai ce wallahi bai taɓa ji ba, saboda azabar wuta na sakan ɗaya mantar da duk ni'imar duniya. Wanda ya fi kowa shan wahala a duniya, idan ya bi Allah ya shiga aljanna, idan ya shiga aljanna na min sakan ɗaya, in aka ce ka taɓa shan wahala a duniya, zai ce ba taɓa shan wahala ba, ya manta. Wajen bulala kaɗai ko sandarka ta mulki a matsayinka na babban mutum, don aljanna kowa VIP ne, ba wani maganan wai wane kaza, a wane zai buɗe motar wane, wane direba, babu, kowa VIP ne. In dai ka shiga aljanna magana ta kare. To wajen da zaka ajiye sandar mulki ya fi duk duniyan nan da ke cikinta, da bankunanmu, da kuɗin da ke cikinsu, da zinare da ake saya, da gwalagwalan mata, da gidajen da ake na tinkaho. Ka shiga Asokoro da Maitama ka gani. So duk wannan fa ƙasar ka kenan. In ka je wata ƙasa, ƙasar ka sai gama ashe ƙauyenci ake yi. Ka je Dubai, ka je Riyadh ka ga yadda ake gini, ka je Jidda ka ga abin mamaki, ka je Malaysia ka ga irin gini da suke yi. Wani lokaci sai ka ga gaba ɗaya sai ka je sai ga sai in ka da sai ga manyan gine-gine a ƙasashen ku, sai ga sun zama boys quarters. Wallahi in ka je ka daɗe a Makka da Madina, in ka dawo kana sauka a Najeriya sai ka ɗauka duk airport ɗin ƙura aka yi aka bule shi. Kuma in ka zo sai ga upstairs sai ka ce wannan boys quarters ne, sai ka ga da ai ba haka yake ba. Sai ka ɗauka wai tafiyanka abun ya canja, kuma haka ka bar shi. To wannan a ƙasar ka ma a ce ya fi Najeriya da abun da ke cikinta wajen ajiye sanda, bare a ce duniya gaba ɗayanta. Shi yasa aka ce ita duniyan nan kalilan, yar kaɗan ne. Qul mata'ud dunya qalil wal akhiratu khairul liman ittaqa. Allah ya ce duniyan nan jin daɗin ta ɗan kaɗan ne, amma lahira ita ce mafi alkhairi mai wanzuwa. Amma duniya mai yaudariya ce. Duk fadaɗin duniya in aka baka shekara 1000 ciki sai ka ɗaga hannu ka roƙi Allah ka mutu. Duk son zamanka. Akwai mutumin da ke Indiya cewa yake mutuwa ta manta da shi. Shekararsa kusan 130 cewa yake mutuwa ta manta da shi, ta zo manta ki zuwa. Ya aka yi ta manta da shi? A gaya mata wai rediyo ya tura gaya mutuwa fa ya gaji da zama ta ki zuwa har yanzu.
Yanzu kana gani kana shekara 30, 40, 50, kana jin daɗi. Kana matsawa nan gaba kaɗan, abincin ma ka ji baka jin ɗanɗanonsa. Akwai shekarun da an ka je ba ɗanɗano, motar ma an ka shiga dukkan ta baka sani. Da pickup na ice da tifa, wallahi sai ka ji ɗaya a wurinka, ba wani bambanci. Da gishiri da babu duk ɗaya ne. To duniyar nawa take gaba ɗayanta? Kuma shekarun cikinta gaba ɗaya nawa ne? Kwana ɗaya fa a wurin Allah shine shekarun duniya 1000. Sai an yi shekaru 1000 a duniya, to a wurin Allah sai a ce kwana ɗaya. Wa inna yawman inda rabbika ka alfi sana mimma ta'udduna. Shekarun duniya 1000 shine kwana ɗaya, 24 hours a wurin Allah. Wa wailul lahum mimma yaksubuna. Allah ya ce sun shiga uku da abin da suke aikatawa. Duk wanda zai rubuta magana ya ce Allah ya faɗa, ya shiga uku. Ko a yanzu ana yi, akwai wanda za su zauna su riƙa ba wa mata addu'o'i na ƙarerai, ana ba su kuɗi su ce haka Allah ya faɗa. Bokaye da matsafa da 'yan sihiri, sai mutum ya ce shi ma malam ne. Mu kuma ƙasar mu ana son addini. Duk wanda ya rawani ya ɗaura ya shagare zauna ya ce malam ne, sai mata su yadda. Sai a fake da addini, sai a yi tsafi, a yi sihiri, a raba ta da kishiyarta, ko a raba ta da mijinta, ko a je a yi sihiri a ce a kashe mar gabansa, ko a yi kaza da kaza. Wanda suke wannan sai su ce wai Allah ne yake musu, kuma da aljanu suke yi. Duka wannan na cikin abubuwan da Allah ya ce bone da shiga uku ya tabbata gare su. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu wanye lafiya. Allah ya gyara mana halayenmu. Allah ya sa mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare. Za mu dakata a nan insha Allah ta'ala. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu ta'ala alam.